Kusan zan iya cewa ni ga dama na yi, saboda akwai 'yar uwata marigayi Hajiya Usaina Ibrahim Tsigai, Allah ya gafarta mata. Ban zo Kano gurin kowa ba sai gurinta, ban zo Kano a dalilin kowa ba sai a dalilin ta.
Salisu S. Fulani ɗaya ne daga cikin jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Salisu S. Fulani jarumi ne dai da ya ƙware a fagen wasan Hausa a Kannywood. A cikin wannan faifan bidiyo da aka tattauna da shi, za ku ji ya bayyana yadda aka yi ya shigo cikin masana'antar shirya fina-finai, da kuma tarihin rayuwarsa, da kuma inda ya faro, da kuma irin abubuwan da masana'antar ta ƙunsa. Ku biyo mu domin ganin yadda wannan tattaunawa ta kasance tare da shi.
Sunana Salisu S. Fulani, kuma ɗaya ne daga cikin jaruman da suke masana'antar Kannywood. An haife ni a garin Gombe a wata unguwa mai suna Bolari. Na yi makarantar primary ɗina a garin Gombe a Kamara Primary School. Daga nan na yi gaba na ƙara yin da junior secondary school ɗina a garin Gombe a TC, inda yanzu ta zama university na Gombe State University. Daga nan kuma Allah ya canja mun gurin zama, na dawo Kano da zama. A nan na ƙarasa secondary school ɗina. A nan na yi gaba na je na yi NCE program. So yanzu ni NCE holder ne. Sannan kuma na ƙara tafiya Bayero University, na je na karanci ɓangaren jarida, wato mass communication. To zan iya cewa gaskiya fim kusan zan iya cewa ni ga dama na yi, saboda akwai 'yar uwata marigayi Hajiya Usaina Ibrahim Tsigai, Allah ya gafarta mata. Ban zo Kano gurin kowa ba sai gurinta, ban zo Kano a dalilin kowa ba sai a dalilinta. Haka zalika ban shiga fim ba sai a dalilinta. Su ka gani zan iya cewa gaskiya kusan ga da fim ne. Akwai wani fim da aka yi na Ibro, Jahilci Ya Fi Hauka Wuyar Magani, wanda ba ma a Kano aka ɗauka ba, a wajejen Maiduguri, gaban ma Maiduguri, a Doron Baga. A nan aka yi shirin, aka sa na fito a wani ɗan sarki, na yi sin biyu. Dan ba zan manta ba, ban ma ga fim ɗin ba sai da na ƙara yin wani fim ɗin suka zama guda biyu, sannan na fara ganin kaina a fim. To kamar akwai wani fim wanda ni ne na shirya shi da kaina ma, mai suna Gida Uku, wanda muka yi muka fito da a matsayin miji da mata da Maryam Yahaya. Amin da muka wata waƙa ta Umar M Sharif ake cewa Kin Shiga Raina. Ina son wannan fim ɗin sosai saboda akwai abubuwa, ko kuma in ce akwai rawar da wannan fim ɗin ya taka a kariyata ta film industry gaskiya. Ina son shi kuma ina son shirin Izzar So. Ina dai son duk fina-finai na gaskiya da ni. Gaskiya zan iya cewa duka ina so kuma duk ina jin daɗin su, saboda waƙa ta bani kariya, fim ma ya bani kariya. To ba wanda zan iya guda a cikinsu, duk ina son su gaskiya, kuma ina jin daɗi idan na je na yi waƙa, haka zalika ina jin daɗi idan na yi fim kuma. Akwai Kin Shiga Raina da muka yi da Maryam Yahaya, gaskiya na fi son ta, duba da ita zan iya cewa ɗaya ce tamkar da dubu, saboda a wannan waƙar da na yi, don kusan waƙa biyu muka yi da Maryam Yahaya a dai fim ɗin nawa na Gida Uku, wanda Sunusi Oscar 442 shine daraktan waƙar, ta jawo min waƙoƙi kusan zan iya cewa sun fi 50 ko 100 ma a dalilin wannan waƙar. So gaskiya na fi son wannan waƙar. Eh to ni kaman wai wahalan yi ko wani abu zan iya, gaskiya ba zan iya tunawa ba, saboda ni gaskiya ina da wani abu, ina son fim, saboda rayuwar da na yi gaba ɗaya, wanda a shekaruna rayuwar da na yi a fim ta fi yawa akan wanda ba a fim ba. So ni zan iya cewa ban san komai ba sai fim gaskiya. So duk experience ina ni yana kan fim. So ni fim baya bani wahala. Ma'ana duk abin da aka bani script na karanta, kafin a zo shooting ina ƙoƙari in ga masu irin wannan halin yaya suke yi kafin ma a zo ɗauka kenan. So in na zo sai in gani bai bani wahala ba, kuma ina wasa da dariya da darakta na, zan iya yin abu ma na tambaye shi ya yayi ko a sake irin wannan. So ni gaskiya fim baya bani wahala. A maza akwai Ali Rabiu Ali Dadi, gaskiya shine mentor ɗina. Kusan zan iya cewa kafin na shiga fim ina zuwa har gidansu, don ba zan taɓa mantawa ba. Akwai ran da nake ce mishi ma ina son hoton shi, ya ɗauko hotuna da yawa, da yake lokacin yana ɗaukan hoto amma yana fim, ya bani hotuna da yawa ce na zaɓa. Dan har yanzu hotunan da na zaɓa guda biyu nashi suna nan, ban watsa da su ba, suna nan na ajiye su, suna cikin tarihin rayuwata. Ɓangaren maza kenan. Ɓangaren mata kuma akwai Halima Adam Yahaya, wato Halima Kara da Kiyashi, ita ce star ɗina gaskiya.
Ina samar da fim, ina da kamfani nawa, Esplani Investment, nawa ne, ni ne mamallakin sa, kuma ina fim a ciki. Dan yanzu ma na yi fim mai dogon zango mai suna Hujja, na kuma ɗora shi a YouTube channel ɗina mai suna Esplani TV. Na san masu kallo wasu sun kalla. A ni salon da nake ɗauka, ina so na dinga yin fim ɗin da zai dinga isar da saƙo, ma'ana al'umma ta amfana da fim ɗin da na yi, ko kuma irin wani mai halin banza a nuna shi halin banza amma bai ƙare lafiya ba, wani kuma mai tsoron Allah ya ji tsoron Allah kuma ya ƙare lafiya, daga baya Allah ya ƙara rufa masa asiri. So na fi son irin wannan fim ɗin da zai dinga isar da saƙo, ba wai kawai a kalla a yi nishaɗi ba. To gaskiya dai akwai wasu sun zo sun tafi, amma suna da yawa gaskiya. To ai dai wannan dai, to wannan dai. No, yanzu ban da aure, amma na taɓa yin aure. Ina son tuwo, ina son wake da shinkafa. Na fi son su gaskiya. A Kainji, a Kainji shekarun da yawa, amma a wannan zan iya cewa na ga abin da ban taɓa gani ba, kuma na ji tsoro gaskiya, saboda mun ɗauki tsawon awanni muna tafiya a jeji, duba ɗin da za a je a yi sinasanin da za a yi. A har dare yayi still muna cikin jeji ba mu fito ba, jeji na gaske can cikin Kainji da nisa. So wannan fim ɗin zan iya cewa shine kusan fim ɗin da na yi tafiya mai nisa, kuma daga baya na dinga jin tsoro, kuma na ga abubuwa dan an nuna mana wasu gare, an ci a gurin Mungo Park ya zo ya fara tsayawa a Najeriya, irin wannan dai abubuwan. So na ga abin tarihi a dalilin wannan fim ɗin, kuma gaskiya dan bani tsoro. Akwai ran da muka haɗu da wani yaro, hankali na ya tashi, yana ga na riƙe ni ya fashe da kuka, ni ma dan sai da ya sa ni kukan, like kawai dan yana so na a fim ya gani, bai taɓa tunanin zai gani ba, ya ji daɗi har ya sa shi kuka. Wani abin ya ɗaga min hankali kuma ya mun daɗi sosai, dan ni ma sai da ni kukan gaskiya. Abin da yake faranta mara a rayuwata, a gaya mun gaskiya, ko da ba zan ji daɗi ba, idan na gane gaskiya ne ina jin daɗi kuma ina ƙara yadda da mutum. Of course ina yi, ina sai da kaya irin haka na sa, don wannan ma daga kamfani na ya fito, kayan jikina.